ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yanzu dare ne na Litinin, 10 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana da 1446, daidai da 9 ga watan March, shekara ta 2025. Wannan ne karatu na 238 a cikin littafin a ƙa'idar Shi'a al-Isnai Ashariya, su'alun wa jawabun, wallafan Abdulrahman bin Sa'ad al-Shafari, Allah Maɗaukakin sarki mai sakayya da alkhairi. Addinin Shi'a bai da alaƙa da addinin Musulunci sai ta fuskan yaudara da farautan mabiya daga cikin Musulunci zuwa ga addinin Shi'a, domin addini ne na ƙarya, addini ne na yaudara, addini ne na ha'inci, addini ne na cin amana, addini ne wanda Annabi bai da alaƙa da shi ta kusa ko ta nesa, domin addini ne wanda aka yi zabarin shi daga Yahudanci ta hanyar Abdullahi ɗan Saba al-Yahudi. Allah maɗaukin sarki sawwaka. Tambaya na 130 suka ce, ma hukumu tarku taqiyya inda shuyukhil mazhab shi'i? Wai menene hukuncin mutumin da ya ƙi taƙiyya a ƙarƙashin addinin Shi'anci? Ka gane cewa taƙiyyan nan fa munafunci tsagwaron tsantsa ba mis. Sai ga kai, ya za a shigo da ƙarya da yaudara da nifaka cikin addini? Sai tsoron Allah ya kama zuciyanka, sai ka ce kai, ka bar taƙiyyar nan. Duk abin da ya taso gaskiya za ka faɗi, za ka fito da true color ɗinka, ba ka yadda ba. Tsoron Ƙur'ani ya siffanta masu irin wannan taƙiyyar da cewa fuska biyu: iza laqul ladzina amanu qalu amanna, wa iza khalu ila shayatinihim qalu inna ma'akum inna ma nahnu mustahzi'un. Sai ce Allahu yastahzi'u bihi. Ai wannan ita ce taƙiyya, ita ce munafunci. Allati allazi ya'ti ha'ula'i biwajhin wa ha'ula'i biwajhin, shine wanda zai zo ma waɗannan da wannan fuskar, ya je ma waɗancan da wancan fuskar, don ya yaudare su, don su ɗauka ana tare. Mun gano wannan da kyau ko? Wannan ba daidai ba ne. To menene hukuncin mutumin da ya ƙi yin taƙiyya, ya batta, yi watsi da ita a cikin addinin Shi'anci? Suka ce anna tarikuha ka tariki sala. Mutumin da ya bar taƙiyya, to matsayin shi ɗaya da wanda ya bar sallah. Kina mafhumin wannan maganin shine da taƙiyya da sallah duk ɗaya ne. An fahimta? Da taƙiyya da sallah a wajensu duk ɗaya ne. Hukuncin mai barin taƙiyya hukuncin mai barin sallah. Wanda ya bar sallah za a neme shi da ya tuba. In ya tuba ya bari, sai ya dawo, sai kenan. In ba ka fa util, sai a kashe shi. Kuma shi tariku sala in ya mutu aka wuta zai shiga. Fa wailun lil musallin alladhina hum an salatihim sahun. Kaji abin da Allah ya faɗa, ya ce fa khalafa min ba'dihim khalfun adaa'u as-salata wattaba'u shahawat fa sawfa yalqawna ghayya. Kaji abin da Allah madaukin sarki faɗi game da sallah. Annabi ya ce bainar rajuli wa bainar shirki wal kufri tarkus sala. To sai suka ce hukuncin mai barin taƙiyya ɗaya da hukuncin mai barin sallah. Gaskiya ce ko ƙarya? Kaje kun gane addinin batattu Ba abin bi ba ne. Allah ya kyauta. Iftarau ala Sadiq annahu qala, suka ƙirƙarya suka danganta ma al-Imam Sadiq wai ya ce, law qultu inna tarika taqiyya, da dai zan ce muku wanda ya watsi da taqiyya bayinta, ka tariki sala, ɗaya ne da mai barin sallah, la kuntu sadiqan, da abin da na faɗi gaskiya ne. Wannan magana tana cikin Man La Yahduruhul Faqih, juz'i na 2, shafi na 253, da Wasa'il Shi'a a juz'i na 11, shafi na 348. Kunji sun mazadu fil guluwi, sannan suka ƙara cikin wuce gona da iri. Faƙalu, suka ce, inna tarikaha, lalle duk mutumin da ya bar taƙiyya, min mubiqat, ya fada cikin ababe masu hallakarwa, allati hiya jahadun nubuwa, daga cikin abin da in ka yi shi ka hallake baki ɗaya shine ke jayayyan annabta, to ɗaya ne da barin taƙiyya. Awul imama, ko wanda ya jayayya ya ƙi yadda da imamanci. Aw zalama ikhwani, ko wanda yake zaluntar ɗan uwan shi, ma'aikacin gwamnati ne, wawure kuɗin su ya azabtar da su, in gama gari ne, sace kuɗin su da ƙarfi ko da dabara ko da ha'inci. Aw taraka taqiyya, ko kuma iri da muzu ya bar taqiyya baya yin ta. To da shi da wanda ya jayayyan annabta da ɗaya. Wanda ya jayayyan annabta a cikin addinin mu na musulunci ne hukuncin shi? Kafiri ne. Mun gano wannan da kyau ku? Kafiri ne. To a addinin Shi'a wanda ya bar taƙiyya to kafiri yake. Mun ji ba? Ba aya ba hadisi, su yi surutun baka. Wannan magana tana cikin Al-Makasibul Muhrima, juz'i na 2, shafi na 163. Sun mazado fil guluwi, sannan ba su tsaya nan ba, su ƙari akan wuce gona da irin su. Faƙalu, suka ce, bi anna tarkuha zambun la yughfaru abadan, wai barin taƙiyya laifi ne da har abada ba a gafarta mai yin shi. Ko shirka dai mutum ya yi tuba sai Allah ya gafarta mashi, ballantana wani tarkacen banza wai taƙiyya. Kun fahimci wannan da kyau ko? قال علي بن الحسين زين العابدين رضي الله عنه: يغفر الله للمؤمنين كل ذنب. Aka ce wai ya ce Allah yana gafarta ma mumini kowane zunubi yayi, wa yutahhiruhu minhu fi dunya wal akhirah, kuma yana iya tsarkake shi daga zunubin duniya da lahira, ma khala zambaini, amma banda zunubi biyu. Na mun fahimci wannan da kyau. Ma khala zambaini, banda zunubi biyu. Na ɗaya, tarkar taqiyya, barin taqiyya, wata dayiqal huquqal ikhwan, da kuma tozarta haƙoƙin ƴan uwa. Waɗannan zunubai guda biyu ba a gafarta su, amma duk zunubin da kai za a yafe maka. Wannan magana tana cikin tafsirin Hassan al-Askari, shafi na 293, da Wasa'il Shi'a a jitsi na 11, shafi na 252. Mun tsallake inda ya ce sun mazadu fil guluwi faƙalu inna tis'ata ashari din. Suka ce idan aka kasa addinin shi an ci 10, to kaso 9 fit taqiyya, a cikin taqiyya yake. Wala dina liman la taqiyata lahu, ba addini ga duk mutumin da bai da taqiyya. Gano wannan kenan, in kana rayuwa da ɗan Shi'a, 90% na mu'amalan da kake yi to taƙiyya yake maka, ƙarya yake. Duk abin da kake da shi a ma'aunin taƙiyya yake aje ka. Duk abin da zai gaya maka na addini to taƙiyya yake maka. An ce kashi 9 cikin 10 duk taƙiyya ne.
Ta ina za ka gane yana gaya ma gaskiya? Ta yaya za ka iya gane ga abin da suke faɗi? Allah ya kyauta. Wannan magana tana cikin Usulul Kafi, juz'i na 2, shafi na 572. Waftarar Kulaini, Kulaini ya zabga ƙarya kamar yadda ya saba. Ƙala Abu Abdullah, ya ce baban Abdullahi ya ce, ya Suleiman, innakum ala dinin man katamahu a azzahu Allah. Duk mutumin da kuna kan wani addinin da duk wanda ya riƙe shi ya ɓoye, to Allah zai ɗaga shi, shine taqiya. Wa man aza'ahu, wanda kuma ya fito ya bayyana yadda addini yake raba-raba, azallahu Allah, Allah sai ya kaskanta shi. Kinin shi addinin shi a dukunkuna ake yin shi. Mun gano wannan? In ga sake ka faɗi surrori da aka buɗe maka na ɗiban shagali, wallahi sai Allah ya kaskanta ka. Duk ƙarya ne, addini ne kawai na 'yan nanaye. Mun fahimci wannan da kyau? Waɗannan da ke ganin su ga mutum ya yi naɗi ya sa alkyabba, haɓu da shi ma da inda zai shiga wani lungu ya kwaɓe shi, kayan rawa za ka gan shi da shi. Duk 'yan sigari ne ba ya wannan, duk 'yan ƙwaya ne. Je ka bincika a duniya, ƙasar Iran tana daga cikin ƙasashen da aka fi shan giyan gargajiya da take yawan kisa. To da su shan giya wajen su ba laifi ba ne, amma sun zo za su iya ce maka yan ce haramun ne, ta ƙiya yake ba. Shi kan shi ogan da zai waiga ga duk su ne, zai ɓalla guda ɗaya. Mun fahimci wannan da kyau? Yasa kai ɗan iska ne, in ka shiga addinin shi an ce duk wanda ka gani ka ce ya bayani da ɗaya ne. Allah za ce to ya ake ciki, kawai sai daidaita. Ba ta aure ba, ba duk abin iri ɗaya ne ina gaya. Allah sa muna tare. Wannan magana ta cin Usulul Kafi, jizi na 2, shafi na 576. Su so suke komai a tafi a lullaba, a lullaba, a lullubi, kuma ƙarya ne. Sun ci haka manzo Allah ya kawo shi. Wa akhiran, daga ƙarshe, bi anna tarika taqiyya kafiru. Suka ce kai da Allah dai bari a fito fili a faɗe ta wani wake. Duk mutumin da ya bar taqiya kafiri ne. Gashi na cikin Fiqhur Rida Ibn Babawihi, juz'i na shafi na 338, sai Bihar al-Anwar, juz'i na 78, shafi na 347, sai Ar-Rawda, ɗauke kitabun Rawda. Kharaja an dinillah, duk wanda ya bar taqiya ya bar addinin Allah, wa dinin imamiyya, kuma ya bar addinin imamiyya. Kaga su da kan sun yadda ba musulunci ba ne, wani addini ne na daban, dinin imamiyya. Gashi a cikin littafin al-I'tiqadat, shafi na 108. At-taliq an Sufyan as-Samti qala qultu li Abi Abdullah ju'iltu fidak ya'tina ar-rajul min qibalikum. Yace wani mutum ne yake zuwa mana daga wurinku, yu'rafu bil kazib, mu mun san shi ya shahara da ƙarya. Wa yuhaddithu bil hadithi, sai ya zo yana mana wasu labarai. Fa nastarshi'uhu, kai, labarin zai girmama, zai zabko ta, sharo ta, mulmulo ta, ya zuƙo ta labarin kai. Faƙala Abu Abdullah, wasu shi Abu Abdullah ya ce, ya ƙolo laka inni ƙultu lailin innahu naharu, ce maka yake a lokacin dare, talatelin dare ya rufa da duhu, ya ce na ce maka yanzu ba dare ba ne, yini ne. Jama'a, yanzu yaushe ne? Na ce yini ne, za ku yarda? Na abin da yake nufi kenan, ya ce ma dare ya zama yini. Eh, Aw lin nahari, ko da rana kata, ya zo ya ce na ce yanzu ba rana ba ne, innahu laylun, dare ne. Qultu la. Sai mai wancan tambaya ce a'a, bai cewa na ka ce haka. Qala, sai ce fa in qala laka haza, in haka ya ce maka na ce anni qultuhu, ni na faɗa, to fala tukadhib bihi, kaka sake karyata. Fa innaka inna ma takdhibani, in ka karyata shi ne ka karyata. Wai makaryaci mai lamba ta ɗaya ya kai labari mutane su ji abin ya girma masu iyadda sun naɗo wakili su je su jiyo ba'asi, kuma an zo an kaftara musu wani abin da kuma gashi ga irin shi. An ce ko kana kallon gaskiya aka ce ba gaskiya ba ne, ko ka yadda. Yanzu ina ce muku yanzu rana ne ƙarfe 11, za ku yadda? Me za ku fara zargi? Ko dai har yanzu bai yi buɗe baki ba? Eh, na dai san ba ku ce dai na zuƙa ba. Dan ya kama da magana wanda ya me in ba ɗan ƙwaya ba wanda zai faɗi wannan magana. Kana kallon abu ƙarara ba daidai ba ne, sai a ce muku wai daidai. To wannan sai addinin shi'anci. In ba shi'a ba inda ake wannan rashin hankali. In ni ne wallahi zan ce gafarta ka yi ƙarya. Haka ne? Yawwa, domin ni ba kai aka ce in ba, annabi aka ce. Wannan magana tana cikin Muktasar Basair Darajat, shafi na 190, da Bihar Al-Anwar juz'i na 2, shafi na 211 zuwa 212. Allah shi kyauta. Fa hadha an-nass wa ghayruhu kasirun yadullu ala anna min ash-shi'a man yastabshi'u riwayat shuyukhihi. Wannan riwayoyi sun zo masu yawa da ke tabbatar da daga cikin 'yan shi'a akwai wanda zai zuƙa ƙarya cikin zantuttukan imamansu. Ana in ba ce imamai suka faɗa, walakinnahum yulzamunahu bil iman al'ama biha. Sai imaman su ce kawai ƙoƙarin ne kawai a bar magana, ku ci gaba da yadda ba matsala, ci gaba da bi. Kaga ba ran da za a kama makareci a cikin shi'a kenan, ba ran da za a kama mayaudari, ba ran da za a kama munafiki. Duk abin da aka yi kawai addini ne kawai a yadda. Shi yasa an jima sai gansu a coci, sun je ana ba su tallafi, sun je suna raye-raye da arna, sun je suna yin kaza, suna yin kaza, sai a sa a jarida a ce wai ga musulmi nan sun je taya kiristoci, ko kiristoci sun zo taya musulmi. A waɗannan 'yan uwanku ne, ba musulmi ba ne. Mun fahimci wannan da kyau ko? Ba su da alaƙa da musulunci a kusa ko a nesa kwata-kwata. A fatan mun gano wannan da kyau. Inda da lauyoyi ma wallahi sai an tuhume su an za sunan musulunci da suke, domin impersonation ne. Babu dalilin da za su je sai sojan gona, addinin da ba nasu ba suna kalama kansu sunan shi. Su sunansu 'yan shi'a, su sunansu rawafid, su sunansu masu zagin sahabbai da Ahlul Baiti, su sunansu almajiran Abdullah ɗan Saba al-Yahudi. Su Yahudawa ne tsantsa. Shi sa da ba Yahudi da ba Nasara dan sun haɗu sun yi biki, akwai wani bambanci ne? Ba wani bambanci. Dan shi bai da alaka da musulunci ta ko ta ko ina, ko ta ko ina. Allah ya kyauta. Waftarau an Jabirin qa in kana magana wai suna sallah, da Allah ka ci ga mutane waje karanta littafin nan na magana akan aqaid da makaranta da ku a nan. A ciki yana magana dangane da akwai Yahudawan da sun yarda da sallah da azumi da zakka da hajji da komi, abinda ba su yarda da shi ba har la ilaha illallah sun yarda. Mun gano wannan? Kawai su Annabi Muhammadu sun yarda annabi ne, amma ba su aka aiko ma, annabin Larabawa ne. Shi ne kaɗai bambancinsu da musulmi. Wannan ya sa sun zama musulmi. Wannan littafin da muka karanta na Al-Baghdadi, Alfarqu Bain al-Firaq, yana nan tun a farkon littafin Alfarqu Bain al-Firaq. Yahudawa ne tsantsan Yahudawa, suna sallah, suna azumi, suna zakka, in an ba su daman zuwa hajji ma za su je, kuma suna faɗin la ilaha illallah, amma sun ce Muhammadu Rasulullahi annabin Larabawa ne ban da su.
Suna cikin musulunci har yanzu? Yan Shi'a duk tafiyansu ɗaya. Allah shi kyauta. Waftaro an Jabirin qala qala Abu Ja'farin qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama inna hadith ali Muhammadin sa'ab. Wajen zancen da zaka ji Ahlul Baiti suna faɗi mai wahalan fahimta, mustas'abun, abu ne wanda kai yana gajiyarwa. Gaskiya ne, dole ku faɗa haka. Don duk maganin da ya saba ma addinin da annabi ya zo da shi, a dole ya wahalan fahimta. La yu'minu bihi illa malakun muqarrab. Duk wanda ya ji shi ba zai iya imani da shi ba in ba mala'ika na kusa da Allah ba, wala nabiyyun mursal, ko annabi mursali da Allah ya aiko, aw abdun imtahana Allah qalbahu lil iman, ko bawan da Allah madaukin sarki ya gwada imanin shi ya kai geji. Amma zada alaikum min hadis Ahlul Bait fala lahu qulubukum wa arabtumuhu faqbuluhu. Duk abin da aka zo muku da shi shine fa ma warda alaikum, abin da ya zo muku na zantuttukan Ahlul Bait ya lausasa zukatanku, to ku karɓa. Wa mashma'azzat minhu qulubukum, abin da kuma ya hautsina tunaninku ka ji kai an bashararota, wa ankartumu, ku ga wallahi ba za ku iya ɗauka ba, rudduhu ila Allah wa ila rasul, kuma da al'amarin zuwa ga Allah da annabi, wa ila al-alim min ali Muhammad, kuma da kuma abin zuwa ga malami daga cikin iyalan gidan annabi. Wa innamal haliku an yuhadditha ahadukum bi shay'in minhu la yahtamiluhu fa yaqul, halakakke shine a zo a ce mai ga zaurance daga Ahlul Baiti, sai ce wallahi ma kana haza, ce wallahi ban yadda ba, wannan bai taɓa yiwuwa ba, gaskiya ba ne. Mun gane, wallahi ma kana haza. Wa inkaru huwal kufur, inkarin zancen da yake kama hankalinka, yake kama imaninka, yake kama iliminka na Qur'an da hadisi, to wannan shine kafirci. Duk wannan barazanan da tsoratar da mutane da suke sai an ɗauki maganganunsu, wala kawai biri boko suke maka. Mun gano wannan da kyau ku? Mu duk mun ce ƙarya ne, to me ya faru? A wani abin da ya faru ne kuma ba abin da zai faru, kuma wallahi su sun san ƙarya ne, su sun san ƙarya ne wallahi. Mun karanta da ku a cikin wancan as'ilatun qala shabab shi'a ila sunna ila al-haq ila al-haq. A ciki duk irin waɗannan maganganun fa sun yi su, kuma wallahi da ƙarya ne. Ku je ku saurari kasusuwan da muka alintisar da sahabi wal al raddi ne ƙarara akan Samawi, akan Tijjani as-Samawi ad-Dar. Ku je ku ci. Ba irin abin da mu karanta na rugurguje aƙidun waɗannan ƙazaman ba. Ce wani baka yarda da kaza ba ka zama kafirin, to hasuwa dama ƙarya ne. Kafiri ne fa ya faɗa, kuma yake son kai musulmi ka yarda. Wai bayan rasuwan annabi sai da aka yi wata 6 ana ma Fatima wahayi. Littafin ya fi girman Ƙur'ani su shida. Sai wani ya ƙarfin hali ya ce to ina yake? Sai suka ce yana wajen mahadi. To ina mahadin? Aka ce yana cikin sarda. Ya ci gaba da zaman shi, miƙo mana littafin, aka ce wasu ya gama zama sannan zai fito. Na ce a tura mai kofiya ya mana photocopy. Gogo wallahi ana mai sai ma haƙo wajen dan ya zai tafi da kayan mutane. Mun fahimci wannan da kyau. Ya ɗauki kayan mutane tafi da shi. A wannan shirme ne, ƙarya ne wallahi. Ka sha cikin littafin Basa'ir Daraja, jizin farko shafi na 62, da Usulul Kafi, jizin farko shafi na 302. Duk a nan suka faɗi waɗannan maganganun shirma. Allah maɗauki sarki ka kare mana imanin mu, ka raba mu da faɗa cikin haɗarin waɗannan in yaudaran addini. Na muke cewa subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.